Baƙar Saƙa, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Baƙar Saƙa, littafi na shida. Yayin da a littafi na biyar muka dakata daidai inda Salma ta ɗauke kai tare da faɗar, "Anti Saima, ina wuni?" "Lafiya lau," ta faɗa baki a washe. Abin da ya ba wa Salma matsanancin mamaki kenan. Ta ƙarasa shigowa cikin kicin ɗin tana faɗar, "Wai zuwa nan in taya ki aiki, don kullum Anti Safina tana kuranta mana irin girkin ki, shi yasa na ce bari na zo in gani ko kai da za ka yi aure sai ka koya." Ai kuwa dai, Salma ta faɗa tare da yin wani yaƙe, don ko kaɗan bata yadda da Saima ba, don dama haka cikin fargaba ta juya ta ci gaba da abin da take. Saima ta natsu, ta matsu da ita, ta matso kusa da ita tana faɗa, "Bari in taya ki markaɗa fruit ɗin. Juice za ki haɗa ne?" "Eh," Salma ta faɗa. Ta amsa ne a taƙaice, sannan ta wuce wurin farfesun da ta ci gaba da abin da take ba tare da ta sake duban inda Saima take ba. "Ina tunanin sun markaɗo," ta cewar ta kenan. Kai, ina ga daman dai anan muka dakata ko? To, tunda anan muka dakata, za mu iya wucewa. To, kun ga kenan idan ba na manta ba a gurin muka dakata. To, mu ci gaba kawai. "Ina tunanin sun markaɗu," ta ce cewar ta kenan. Suhaima ta tambayi Salma wadda ke zubawa farfesun yankakkiyar albasa. Salma ta mai da tukunyar ta rufe, sannan ta nufo wurin Suhaima ta ɗauko mataci. Ta tace 'ya'yan itatuwa, sannan ta zuba wa fulawa flavor da suka sukari, ta juye a jug, sannan ta kai cikin fridge ta saka domin ya yi sanyi. Suhaima ta ce, "Shi kenan, yanzu har kin gama komai kenan?" Da kai kawai Salma ta ba ta amsa alamar e. Suhaima ta kaɗa kai tare da faɗar, "To ai shi kenan, idan an samu time zuwa dare zan shigo in ci abinci, in ji irin girkin da kullum kullum ake bani labari." Murmushi Salma ta yi tare da faɗar, "Allah ya kai mu." Saima ta juya ta fice, ita kuma Salma ta ci gaba da aikinta. Sai da ta gama ta jera komai akan tebur, sannan ta tafi ɗakinta ta yi alwala. Ta yi salar magariba, ta zauna tana lazumi. A zuciyarta mamakin abin da ya faru ita da Saima ɗazun take. To ko sun sauko su ma sun karɓe ta a matsayin ‘'yar uwarsu ce? Lallai idan hakan ta faru sai ta fi kowa farin ciki, don har yanzu ba ta jin daɗin yadda mutanen suka ɗauke ta tamkar abokiyar gabansu. Ba ta jin daɗi. Salatin Mahmud da ta ji tare da gurnanin shi shi ya katse wa Salma tunanin da take. Ta miƙe a ruɗe saboda yadda ta ji gabanta ya yanke ya wani mummunar faɗuwa. Bugawa da ƙarfin gaske. Hankalin Salma a tashi ta yi waje, kai tsaye inda take jiyo salatin Mahmud ta nufa, har tana yin tuntuɓe, sai dai hankalinta ya yi da masifar faɗuwa saboda tashin hankali da idanunta suka yi tozali da shi. Mahmud ne ya faɗo daga saman kujera cikin kujerar cin abinci yana ta kakari, sai kumfa ne ke fitowa a bakinsa. Salma ta fasa wani irin ihu ta yi hanyar fita daga falon tana kiran a taimaka mata. Da Safina ta fara karo wadda ke hawowa saman benin, ganin Salma ya sa ta ido ida hayowa benin da gudu ta riƙe Salma tana faɗar, "Ke, lafiyar ki uwa? Lafiyar ki ko me yake faruwa?" Cikin faɗuwar gaba da dabarbarcewa Salma ta suma faɗar, "Ya Mahmud ne zai mutu." Ai jin abin da Salma ke faɗa sai da Safina ta kusa faɗuwa, don haka ba tare da ta da sauraron abin da za ta ce ba ta wuce cikin falon. Ita kuma ta yo ido tana ƙasa tana ihun kukanta. Daɗi da ke zaune da Momi tare da sauran yaran suka tare ta. Da ƙyar ta iya gaya musu abin da ke faruwa. Daɗi ya salati sannan ya juya cikin tashin hankali ya nufo saman sashen nasu. Ina su kuma suka rufa mishi baya gaba ɗaya. Har lokacin suka isa, Mahmud na faman shakuwa tare da fitowa da kumfa a bakin shi. Inda Safina ta kadaddame shi tana jijjiga shi tana ihun kuka. Hankalin Daɗi a tashe ya isa inda suka ba tare da ya tsaya sauraren wani abu ba. Ya saɓe shi cak suka rufa mishi baya, masu kuka na yi, inda Sahaima da Momi ke ta faman sallallami. Daɗi ya saka Mahmud a gidan baya na motarsa, sannan ya zagaya ya shiga mazaunin direba, inda Safina ta shiga gidan baya kusa da mijinta tana kuka kada ya mutu ya barta. Daɗi ya waiwaya.
Ya ma Salma umarni ta shiga gidan gaba, Momi kuma da Bilkisu suka shiga motar Saima. Kai tsaye asibiti Mahmud ɗin suka nufa, wato Mahmud Special Hospital. Suna isa, Dr. Kabir da sauran likitoci suka ɗauke shi hankali tashi suka nufi emergency room da shi. A lokacin ma ya daina motsi kwata-kwata, kamar ba rai a jikin shi. Safina ta so ta shiga room ɗin, amma Daddy ya hana ta saboda yadda take ta faman kuka ita da Salma. Sai ka ce a ce musu an ce musu ta mutu. Tun Bilkisu na biye musu har ta gaji da nata kukan, ta yi shiru tana kallon su. Daddy ya lallashe ta, sannan ya bi bayan likita suka shiga room ɗin da Mahmud ɗin ke ciki, ya bar Momi wadda ke ta faman sallallami tana tafa hannuwa. Sun kwashe fiye da awa 2 kafin ɗaya daga cikin likitoci ya fito da wata tasa a hannun shi. Wata tasa a hannun shi. Momi ta yi saurin tarar shi tana faɗar, "Don Allah likita, wani hali ɗana yake ciki yanzu?" Likitan ya dube ta cike da kulawa kafin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki mama, insha Allah yallaɓai zai tashi. Guba ce ya ce yanzun nan a cikin abinci." Momi ta dafe ƙirji cikin tashin hankali tana faɗar, "Guba kuma likita? Yau na shiga uku ni yasu. Safina, waye ya ba wa Mahmud abinci da guba a ciki? Kashe mini shi kuke so ku yi?" Cikin matsanancin tashin hankali Safina ta soma faɗar, "Wallahi Momi ban san an yi ba. Ki tambayi Salma, duk ginin yau ban yi shi a gida ba, ke ma kin sani. Idan na sani ai sai ki gaya mini a ina Mahmud ya samu abinci da ya ci a gidanku." Safina ta zaro ido tare da duban inda Salma take makure tana matsar hawaye. Suka haɗo ido da Salma wadda gaban ta yi wani mummunar bugawa da ƙarfin gaske. Safina ta mai da kallonta akan Momi, bakinta na faman ƙyarma ba tare da ta iya furta ƙala ba. Momi ta matso dab da su tana faɗar, "Waye ya dafa masa abinci? Ita ce ko? Ita ta dafa masa abinci da guba a ciki ko?" Cikin masifar matuƙar ruɗani Salma ta dafe ƙirji tana faɗar, "Guba kuma? Na rantse da Allah ban saka masa guba ba." Ke, rufa ma mutane baki munafuka shegiya. Idan ba ke kika zuba mishi guba ba, to waye zai zuba mishi? Kashe shi kike so ki, munafuka? Yau Allah ya tona asirinki. Suhaiman, maza ki sa waya ki kira 'yan sanda su tafi da wannan tsinanniyar yarinya yanzu nan, shegiya. Tsabar tashin hankali Salma bata san lokacin da ta zube saman gwiwoyinta ba, ta rushe da wani irin razanannen kuka mai ɗaga hankali tana faɗar, "Na rantse da Allah ban zuba mishi guba ba. Anti Safina, na san kin san ko kuda wallahi ba zan iya kashewa ba." Haka Salma ta rinka kuka tana sambatu da babu wanda ya kula ta. Hatta Safina wuri ta samu ta zauna ta rufe fuskarta da tafukan hannuwanta guda biyu. Kuka take mai sauti. Hakan kuma bai hana Momi ta ci gaba da zazzaga masifa ba har lokacin da jiniyar motar 'yan sanda ya karaɗe wurin, inda sautin jiniyar motar 'yan masifar kaɗawa ya kaɗa wa Salma hanji. Ta miƙe tsaye a tsorace, hantar cikin tana faman kaɗawa. Tun da take a duniya yau ne karon farko da jiniyar motar 'yan sanda ta kaɗa ta tayar mata da hankali. Kuma yau ne karon farko da 'yan sanda za su zo domin ita. Salma ta ɗora hannuwa a saman kai ta kurma wani irin razanannen ihu a lokacin da ta ga dandazon 'yan sanda suna kwararowa, inda suke sanye da baƙaƙen kaya da kuma manyan bindigoginsu tamkar waɗanda suka fito yaƙi. Wayyo Allah, me na aikata nake fuskantar wannan mummunar rayuwar? Ya Allah, gani gare ka, ka fitar da ni ya Allah. Salma ta faɗa cikin gunjin kuka tare da durƙushewa a ƙasa, ta haɗa goshinta da tayis tana darzar kuka. Ga ta nan ita ce za ta kashe mini ɗan da ban ce ku sassauta mata ko da kaɗan ba. Har ya mutu. In har ya mutu, ita ma sai ta mutu. Abin da Salma ta ji kenan a kunninta a lokacin da wani ɗan sanda mai jajayen kaya ya ɗago ta tare da haɗa hannuwanta guda biyu wuri guda ya datsa mata ankwa. Cak Salma ta tsaya da idanuwanta akan ankwar, inda zuciyarta ta tsaya cak da aiki. A daidai lokacin kuma Daddy ya tare da wasu likitoci guda biyu suka fito daga ɗakin da aka kwantar da Mahmud ɗin. Ganin 'yan sanda a wurin ya ɗauki hankalin Daddy, ya matso inda suke cikin matuƙar mamaki yana faɗar, "Subhanallah, yallaɓai, lafiya? Ni na kira su na sa su kama mini yarinyar da ke neman rayuwar ɗana tun kafin ya mutu ta gudu," in ji Momi. Wani irin mugun kallo ne Daddy ya tsare ta da shi tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin ya girgiza kai yana faɗar, "Abin da kike faɗa kenan ko? Hajiya Zara kenan. Lalle wannan ƙaramin tunanin naki inda za a mayar da shi wasan kwaikwayo, to da tabbas da ina mai tabbatar miki zai yi kasuwa.
Domin kuwa ke da waɗanda suka baki shawarar shirya wannan wasan kun iya tsara murɗaɗɗen makirci. Sai dai ina so ki sani duk abun da kika shirya kanki zai ƙare. Burinki na ganin bayan ɗanki ba zai cika ba. Salma kuma ba za ta taɓa barin gidana ba, sai dai idan har mutuwa za ki mutu. Ya ja tsaki sannan ya mai da kallon shi akan 'yan sandan da ke tsaye yana faɗar, "Ku yi haƙuri inspector, ɗana zai samu lafiya. Wannan maganar ba ta shafi wajen ku ba, ba ta waje ba ce. Ku cire mata wannan ankwar." "An gama, ranka ya daɗe," wani daga cikin 'yan sandan ya faɗa tare da yi wa wanda ya sa wa Salmar ankwar magana ya cire. Dadi ya ciro kuɗi masu yawa cikin aljihunsa ya miƙa musu sannan suka tafi. Dadi ya dubi Safina tare da faɗar, "Za ki iya shiga yanzu domin ya samu sauƙi, an masa allurar bacci yana barci." Sannan ya mai da kallon shi akan Salma, "Ke kuma mu je in mayar da ke gida, sai zuwa safe kya dawo." Ba tare da ya dubi Momi da 'ya'yanta ba ya yi gaba abin shi. Salma ta bi bayan shi da sauri tana matsar kwalla. A mota Daɗi ya tambayi Salma yadda duk abun ya kasance, ba ta ɓoye mishi komai ba, ta gaya mishi. Bai yi mamaki ba don dama ya san hakan ce za ta kasance, don haka ya ba wa Salma haƙuri tare da tabbatar mata zai yi wa tufkar hanci. Kwanan Mahmud 3 a asibiti ya samu sauƙi sosai, sai dai rashin kuzari da yake fama da shi. Don haka aka sallame shi daga asibiti suka dawo gida. Ranar da suka dawo daga asibiti da yamma, Salma na kwance a ɗakinta. Ba barci take ba, amma tsabar tunanin da ya addabe ta ko ƙwaƙwaran motsi bata iya yi ba daga kwance. Anti Safina ta turo ƙofar falon ta shigo da sallamarta. Salma ta ɗago kai ta dube ta tare da amsa sallamarta ta muryarta a sanyaye. Anti Safina ta zauna a bakin gado tare da faɗar, "Wai har yanzu baki cire abun nan daga zuciyarki ba Salma? Dan Allah kada ki zama mai riko, ki manta da komi. Ki tashi yanzu mu tafi. Dakta ya ce ki masa gashin kifin nan mai yaji da tumatir da albasa. Tun ɗazun nake fama da shi, ya ƙi cin komai." Salma ta tashi zaune tare da yin tagumi cikin sanyin jiki ta yi wani jigum tana tunanin har sai da Safina ta kira sunanta sannan ta ɗago tana kallonta. Muryarta a sanye ta sama faɗar, "Wallahi Anti Safina tsoro nake ji, kada na ƙara yin girki su zo su zuba wani abu." Anti Safina ta yi murmushi kafin ta ce, "Ai kuma sun gama da wannan hanyar Salma, sai dai su biyo wata." Ido ta zaro tare da faɗar, "Wata kuma anti? Yanzu duk saboda ni Momi za ta kashe ɗanta?" Anti Safina na jefa rayuwar gidan nan cikin matsala. Anti Safina, Anti Safina. Anti Safina ta dafa ta tare da faɗar, "Kada ki sake cewa haka Salma, dama rayuwar gidan nan can a haka take, haka kika zo kika sa iske ta, sai dai zuwanki ne ya yi da fallasa komi. Amma abu ɗaya ne baki sani ba shine ba Momi bace mahaifiyar Mahmud. Mahaifiyarsa ta rasu tun yana aji ɗaya a secondary school a ƙasar Amurka, don a can yayi karatunsa tun daga firamare har zuwa doctorin digiri ɗinsa. Dadi ya auro Momi ne bayan rasuwar mahaifiyar Mahmud da shekara 2, don haka Suhaima da Bilkisu ubansu ɗaya da Mahmud, amma uwa kowa da tashi. Tun Mahmud yana yaro Momi ta sanya mishi karan tsana, amma ba irin wadda kowa zai fahimta ba sai shi kaɗai, wanda take takurawa a bayan idon jama'a a duk lokacin da ya zo hutu. Wannan dalilin ne yasa Mahmud ya daina dawowa gida hutu har sai da ya gama karatunsa gaba ɗaya, ya haɗa doktorin digiri ɗinsa sannan ya dawo. A lokacin babu yadda Momi ta iya da shi domin kuwa ya girma, don haka ta sanya mishi ido. Daji shi ya gina wa Mahmud wannan katafaren asibitin, ya kuma mallaka mishi shi a kyauta. Tun a lokacin Momi ta fara fito da birbishin baƙin cikinta, amma kasancewar Daɗi tsayayyen namiji ne cikakke a gidansa ya taka mata birki, kuma duk abun da take yana lura da ita. Ni ɗin nan da kike gani na Salma, da mamata da mahaifiyar Mahmud Allah ya ji kanta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kin ga kenan auren zumunci ne a tsakaninmu, kuma auren soyayya. Tun farkon aurena da Mahmud na lura da Momi na jin zafin Mahmud, duk da kuwa tana ɓoyewa ba ta fito da abun a fili ba. Na sanar da Mahmud ɗin, shine ya sanar da ni, yana sane da komi, amma tun da har bata fito da abun a fili ba, mu zuba mata ido har sai idan mun ga abun da zai yi yawa sannan ya yi wa Daɗi magana. Don ya san matuƙar Daɗi ya ji abun da take a take zai ɗauki mataki, don shi mutum ne mai saurin yanke hukunci, wato shi yanzu sha yanzu magani yanzu ne. Salma, Momi bata fito da mummunar ƙudirin da ke zuciyarta ba sai zuwan ki gidan nan. Shi ne Ya bayyana mana kowace ce Momi. Don haka kada ma ki ci gaba da tada hankalinki, kin manta da komai, ki tashi mu je, kada ya gaji da jira. Jikin Salma ya yi matuƙar yin sanyi da jin wannan labarin. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Ta so ta fahimci hakan a da. Lallai ashe ba a banza ba Mahmud ke tausaya mata. Ashe shi ma ya ɗanɗane wahalar matar uba. Allah sarki, Ubangiji kai ne gatanmu. Salma ta faɗa a zuciyarta tare da miƙewa suka fice ita da Safina. A kicin Salma ta soma tunanin haɗin kifin da za ta yi wa Mahmud wanda zai ji daɗin bakin shi. Can ta yanke hukuncin haɗa mishi fresh fish with vegetable don ta san zai ji daɗinsa. Don haka kai tsaye wurin firij ta nufa ta soma ɗauko abubuwan da ta san za ta buƙata kamar haka. To, ‘yan uwa mata, a kasa kunne domin a ji yadda za a ta haɗa. Ni ma in na zo wurin lokacin da na kai, wato yanzu ina nan ɗan ƙarami na, lokacin da na kai wato na taka wannan matsayin, ni ma sai a haɗa min. Ga dai abun kamar haka. Fry fish with vegetable. Kifi za ki samu babba ko in ce manya-manya, sai ki samu tumatir ɗinki mai kyau, sai ki samu albasa, sai ki samu tarugu. Kina ji? Sai ki samu fulawa, sai ki samu bota, sai ki samu tafarnuwa, sai ki samu citta, sai ki samu kori, sai ki samu magi, sai ki samu gishiri daidai, sai ki samu lemun tsami. Salma ta ciro kifi manya guda biyu a cikin firij, ta wanke shi da lemun tsami, ta tsaga jikin shi, ta kwashe dattin da ta wanke sosai, sannan ta sa shi a kwando ta tsane. Ta koma ta ɗauko tarugu da albasa ta jajjaga su a turmi, ta ɗauko fulawar ta cokali biyu ta zuba ruwa, ta kwaɓe ta, sannan ta zuba ta jajjaga ta a ciki, ta ɗauko magi da gishiri da kori tare da garin citta da tafarnuwa ɗan kaɗan kaɗan ta zuba ta jujjuya sosai. Sannan ta ɗauko kifinta ta tsoma a cikin fulawar, ta shafe shi da ita, sannan ta ajiye shi. Ta koma ta ɗauko bota ta zuba a tukunya ta narka ta. Sannan ta ɗauko kifinta ta soya shi da man bota ɗin, sai da ya soyu, sannan ta tsame ta, ta bar shi ya tsane, sannan ta jera su a gefen faranti. Ta ɗauko tumatir da albasa ta yanka su da slice da faɗi-faɗi, sannan ta jera su a gefen farantin gado-gado. Sannan ta ɗauko lemun tsami guda mai kyau, ta sa wuƙa ta raba shi biyu, sannan ta ɗora a kai. Sannan ta ɗauko wani plate ta rufe, an gama. Sannan ta koma ta haɗa mishi lemun 'ya'yan itatuwa kamar haka, wato fruit juice, gwanda, ayaba, apple wato tufa, sai mango, mangoro, sai strawberry flavor. Ta ɗauki 'ya'yan itatuwa ta wanke su ta yayyanka ɗaya bayan ɗaya. Kamun nan fa wannan ba ko ina ke samu ba. Wannan flavor ɗin za ki amfani da wani kala bayan wannan wanda kika ga ya dace, tunda ba kowane gari ake samu ba, ina nufin ba kowane ƙaramin gari ake samu ba. Ta ɗauki 'ya'yan itatuwa ta wanke su ta yayyanka ɗaya bayan ɗaya, sannan ta markaɗa su a blender, ta ƙara ruwa kaɗan ta ce ta tace, sannan ta zuba shi wannan strawberry flavor ɗin, ta zuba siga ta juyo sosai, sannan ta zuba a jug, ta ɗauko ƙanƙara ta jefa a ciki, sannan ta rufe, ta ɗauki plate ɗin kifin ta ɗora a kan farantin mai faɗi, ta ɗauko jug ɗin juice ɗin ta ɗora a gefe, sannan ta sa cokali da kuma glass cup guda ta ɗora a gefe, sannan ta ɗauko ta fice. Wannan kenan. Kai tsaye falon Anti Safina ta nufa ta shiga da sallamarta. Mahmud na kwance saman katifar kafet ɗin da ke falon. Safina na gefen kafafun shi tana mammatsa mishi jiki. Salma ta durƙusa ta ajiye farantin a gaban Safina tare da yi wa Mahmud ya jiki. Da sauƙi ya bata amsa da shaƙaƙƙiyar muryarsa, sannan ya yunƙura ya tashi ya zauna. Ya karɓi ruwan juice ɗin. Safina ta tsiyaya mishi a kof, ya shanye, sannan ya miƙa mata kof ɗin ta ƙaro mishi. Safina ta girgiza mishi kai tare da faɗar, "Ka fara cin kifin tukunna, kada cikin kai cika." Bai mata musu ba, ya ja filet ɗin gaban shi ya soma cin kifin. Salma ta miƙe da niyyar barin falon don ta ba su wuri. Su sai ta ji Mahmud ya kira sunanta, ta juyo tare da amsawa. Da hannu ya mata nuni, "Ga leda can ki ɗauka, kwalin waya ne a ciki, akwai sim a cikinta. Na sa miki nambarta da kuma ta Safina a ciki.
Za ki fara amfani da ita saboda gobe zan kai ki makaranta, sai ki je ki ƙarasa shiri. Salma ta soma zuba mishi godiya har sai da ya dakatar da ita, sannan ta ɗauki ledar ta fice, zuciyarta cike da matuƙar farin ciki da kuma jin daɗin abin alkhairin da Mahmud ya akanta. Kamar yadda Mahmud ɗin ya faɗa hakan ce ta kasance, dan garin Allah na wayewa ya ɗauke ta motar, duk da abin da ba su ƙarasa siya ba sai da ya kai ta ta siya sannan suka dawo. Misalin ƙarfe 4 ne na yamma ya ɗauke ta a motarsa suka nufi Katsina School of Nursing a Midwest. Fari daga Salma har Safina suna cikin matuƙar kewar juna tamkar waɗanda ake cewa sun rabu kenan. Bayan sun isa makarantar har gaban gate ɗin shiga hostel ɗin su Mahmud ya isa. Ya faka motarsa sannan ya yi wa Salma izinin fitowa. Jikinta a sanye ya fito daga odar inda shi ma ya fito ya jingina da jikin motar shi, haɗe hannuwan shi a ƙirji yana kallon Salmar wadda ta yi sukuku tamkar an tsoma kaza a cikin ruwan zafi. Ganin yadda ya tsare ta da manyan idanuwansa ya sa Salma saurin sauke nata idanuwanta a ƙasa. Wurin ya ɗauki shiru na tsawon wasu ‘'yan daƙiƙu kafin Mahmud ya kira sunanta da shaƙaƙƙiyar muryar shi. A hankali Salma ta ɗago tana kallonsa da manyan fararen idanuwanta masu kama da madara. Cikin sanyin muryarsa ya soma faɗa, "Me damuwarki?" Salma ta sadda idanuwanta tare da faɗar, "Babu komi." Mahmud ya girgiza kai, "Ban yarda da ke ba, ko makarantar ce ba kya so ki koma gida?" Da sauri ta girgiza mishi kai alamar a'a. Ajiyar zuciya yake, "Haƙuri, a sannu zaki saba da makaranta. Na san zaki samu ƙawaye da yawa, kuma ni ma zan rinka zuwa miki da yawa, kuma ni ma zan rinka zuwar miki lokaci lokaci. Sai dai abu ɗaya nake so da ke shine ki natsu ke abun da ya kawo ki makarantar nan. Ban yarda da biye wa shashancin ƙawaye ba, kuma abu na biyu ban yarda da ki fita gari ba. Ko ma ke da waye. Idan har wani abu kike da buƙata, ga waya nan a hannunki, ki mini waya, ni zan zo in ka miki kuma me. Sai kuma abu na ƙarshe shine biye wa samari, ki kama kanki, ban amince da soyayya da wani malami ko ɗalibi ba. Wannan shine gargaɗina na ƙarshe da fatan zaki kiyaye insha Allah." Salma ta faɗa muryarta a sanyaye. Mahmud ya ce, "Yawa, mu je ki ɗibi kayan ki ki shiga da su." Ba musu Salma ta zagaya bayan motar ya buɗe mata ta ɗibi iya yadda za ta iya ɗauka sannan ta nufi cikin hostel ɗin. Bata sha wuya wurin gano ɗakin da aka bata ba mai lamba 16. Kasancewar kowane ɗakin mutum biyu ne, lokacin da Salma ta shiga nasu ɗakin ta yi sa'a da abokiyar zaman ɗakin nata tana kwance akan gadonta tana karatu. Ganin Salma yasa ta ajiye littafin da sauri ta tarbi Salman. Ita ko ta gwada mata, ita ce ta gwada mata inda za ta ajiye kayan, sannan ta ɗauko hijabi ta fito ta taya Salma shigowa da sauran kayan bayan sun gaisa da Mahmud. Lokacin da Mahmud zai tafi sai da ya ciro kuɗi masu yawa ya bawa kowacensu, sai da ya damƙa wa ƙawar Salma mai suna Jamila, Jamila Saminu, amanar Salma, sannan ya tafi. Su kuma suka nufi cikin hostel ɗin nasu. Satin Salma guda da zuwa makarantar sun fara karatu gadan-gadan. Kullum Salma sai ta yi waya da Mahmud, ai Anti Safina. Idan ba su yi sau uku ba sa yi sau huɗu, ka'ida sai sun yi sau biyu. Sai dai ɓangaren Mahmud tun da ya tafi bai taɓa kiranta ko sau ɗaya ba. Hakan bai damu Salma ba, domin abin da ta sa a ranta shine aiki ne ya mishi yawa. Don haka ita ma ta ƙara dagewa wurin nata karatun wanda yake fatan wata rana ya zame mata tudun dafawa. Ta yi sa'a kuma da ƙawa mai son karatu kamar ita, don Jamila ma bata ɗauki karatun nata da wasa ba. Don haka lokaci ɗaya tasu ta zo ɗaya da Salma, jininsu ya haɗu iya haɗuwa ba kaɗan ba. Jamila 'yar garin Kanke ce, marainiya ce, iyayenta sun rasu. Gidan yayanta take zaune, ma'aikaciyar banki ne, shi ne kuma ya ɗauki nauyin karatun ƙanwar tasa. Jamila ma kyakkyawa ce sosai, doguwa ce kamar Salma mara jiki, tana da kyan jiki da na fuska sosai, sai dai ita baƙa ce amma ba wuluk ba, tana da fata mai kyan baƙi mai sheƙi kamar nawa. To ai ni ma baƙi ne, ba wuluk ba. Duk wanda ya ga gashin kanta a take zai kira ta da baƙar bafulatana, don kuwa gashin kanta mai kyau ne, ga tsayi irin wanda bai buƙatar a yi mishi ƙari ko kuma a masa mai. Don haka ko da Salma za ta ɗara Jamila kyau, to da kaɗan ne, sai kuma hasken fatar da za ta nuna mata. Wannan kenan shine labarin Jamila.
To wata ma a Katsinan ta je aka ɗaura mata aure ai. Satin Salma 4 da zuwa school ɗin, amma idan ka ganta za kai satin Salma 4 da zuwa school ɗin, amma idan ka ganta za ka zata sun yi shekara ita da Jamila saboda shaƙuwa. Misalin ƙarfe 11 na dare, Salma na kwance saman gadonta, sanye take da 'yar ƙaramar base mai siririn hannu iya cibi, sai gajeren wandonta da ya iya rabin cinya, babu kallabi a kanta, don haka dogon bakin gashin kanta a baya yake saman farar fatar bayanta. Karatu suke ita da Jamila saboda test ɗin da za su zana gobe. Wayar da ke saman cikin Salma ta soma tsuwa, hannu ta miƙa ta ɗauko wayar ta duba, baƙuwar lamba ce ta gani. To ko waye? Salma ta yi wa kanta tambayar a lokacin da ta zana yatsunta a jikin sikiri ɗin wayar, sannan ta kara a kunne tare da sallama. Muryar ya Mahmud ta ji yana amsa mata sallamar. Mamaki ya kama ta domin tun da ya kawo ta makarantar yau tsawon wata guda bai taɓa kiranta ba sai yau. Murya a sanye ta ce, ya ina wuni? Lafiya lau Salma, ya karatu? Kina da mai da hankali ko? Murmushi ta yi tare da faɗar, sosai ma yaya. Ya ce, da kyau. Ya aka yi baki barci ba? Karatu nake yaya. Yayi murmushi tare da faɗar, oke, da kyau. Ki ƙara mai da hankali sosai, kin ji ko? Insha Allah yaya. Salma ta yi maganar muryarta a sanye, sannan suka yi sallama ya kashe wayar. Jamila da ke kwance riƙe da littafi tana saurare ta ɗago ta dubi Salma tare da faɗar, ke da waye kuma ƙawa? Salma ta yi murmushi tare da faɗar, ya Mahmud ne. Jamila ta kaɗa kai tare da faɗar, anya kuwa Salma wannan yayan naki ba 'yar gida za a yi ba? Gaban Salma yi wata mummunar faɗuwa, ta ɗago a firgice ta dubi Salma tare da faɗar, kamar ya Jamila, me yasa kika ce haka? Ganin yadda hankalin Salma ya tashi daga magana ya ba wa Jamila dariya, don haka sai da ta dara kafin ta ce, daga magana za ki firgice mini haka, sai ka ce wadda na faɗa wa wani abun tashin hankali. Ta ƙara yin murmushi kafin ta ce, wallahi tun ranar da na fara ganin ku na ga masifar dacewar ku, kuma irin kallon da na ga yana miki yasa na yi muku fassara mai yawa, domin duk wanda ya kalle ku ya san akwai soyayya mai ƙarfi a tsakanin ku. Salma ta ja tsaki kafin ta ce, to tunaninki bai gaya miki gaskiya ba, tsakanina da ya Mahmud ba so ba ne, ƙauna ce, kuma ni da shi mun haramta da juna, don haka kada ma ki ƙara wannan tunanin naki. Jamila ta yi murmushi ganin yadda Salma ta fitittika tana korowa da zance, ta kaɗa kai tare da faɗar, abin da na gani ne na faɗa, amma tun da kin ƙaryata tunanina ma mu bar shi kawai haka, na san wata rana za ki gaskata tunanin nawa. Salma ta watsa mata harara cikin jin haushin magana tata, ta juya mata baya ta ci gaba da karatunta, sai dai zuciyarta ta ƙi nutsuwa da sake-sake masu yawa tare da fargabar abin da ta ji ƙawar tata tana faɗa, wanda kuma farkinta bai taɓa kawo mata hakan ba. Lallai kam. To, kada na manta, saƙon mutanen Huntuwa, Funtuwa ya zo gare ni. Huntuwa ko Funtuwa duk ɗaya ne ko? Ya spelling yake? F ko H ban sani ba, tunda dai ba zuwa na taɓa yi ba. To ku haƙuri, wato in na kira Katsina ai ina nufin kowane local government ne. Bai kamata a ce gari kowane gari ma su ce sai na kira sunansu ba, saboda in muka yi la'akari da local governments nawa muke da su a arewacin Najeriya kacal. To state ɗin ma suna da yawa, balantana a koma local governments har a sake dawa wasu ward. Kun ga ai da yawa ko? To kun ga nan gaba gaba tun ana kiran gari za a da kiran anguwa ma. Saboda haka duk inda kika kalli an kama sunan gari to tabbas garin na daban ne. Wato abin da nake nufi, akwai mutane da ake mu'amala da su sosai. Ba wai ina nufin masoya ko a'a, kin san mu'amala daban, ita kuma soyayya ko supporting daban. Saboda haka mutanen Funtuwa, na ji saƙonku kuma na ji ƙorafinku, to na ambace ku a nan, na gaishe ku sosai. A ci gaba da labarin, a kwana a tashi babu wuya a wurin Allah, Salma suka fara zana jarabawar share zangon ƙarshe na farko. Har a lokacin babu ranar duniya da ta zo ta wuce ba tare da Salma ta yi waya da Anti Safina ba, wadda kullum take cikin lissafin ranakun da suka rage wa Salma a makaranta ta dawo gida hutu. Sai dai a ɓangaren Mahmud, Salma za ta iya ƙirga wayar da suka yi da shi Kuma mafi yawancin wayar cikin dare yake kiranta. Jamila dai na kallon su, don kuwa ita har a lokacin bata yadda da Salma. Ita dai ta san dukkanin su munafurci suke, amma akwai wani ɓoyayyen al'amari a zukatansu. Ranar da su Salma suka fito daga jarabawar ƙarshe, ana kiran magariba, gaba ɗayansu sun gaji likis. Suna ƙoƙarin shiga ɗakin su aka ce wa Salma tana da baƙo a waje. Salma ta dubi Jamila da manyan idanuwanta da suka kankance saboda gajiya. Ganin kamar za ta sanya musu kuka ya sa Jamila ta karɓi rigar hannunta tana faɗar, "Ki daure ki je ki dawo, zan haɗa miki ruwan ɗumi, idan kin dawo ki watsa. Me zan dafa miki?" "Indomie da kifi." "Please Jamila, dan Allah kada ki da wannan nawar take, kin ji? Baki da damuwa Jamila," ta faɗa tare da shigewa cikin ɗakin. Ita kuma Salma ta juya ta tafi. A bakin hostel ɗinsu ta hango wata baƙar mota sabuwa dal mai baƙin gilas. Sai sheƙi take tare da ɗaukar ido. Haushi ya kama Salma, don a iya saninta babu wanda ta sani mai irin wannan motar. Tsaki ta ja tare da juyawa, don a tunaninta irin 'yan iskan samarin nan ne marasa kamun kai. Ji ta yi an mata oda, wato hon, har kusan sau uku a lokaci guda, don haka ta juya don ganin kowaye. Gani ta ya sauke gilas ɗin motar ƙasa, hakan ya sa ta hango shi a mazaunin direba. Da sauri ta nufo wurin motar, tun kafin ta ƙaraso ya buɗe mata ƙofar gefen shi, don haka ta zuwa ta shiga ta zauna, bakinta ya ƙi rufuwa. Ta dube shi tana faɗar, "Kai ya Mahmud, amma fa kai mini ba zata wallahi." Dariya ya tare da faɗar, "Ai dama haka nake so, ki tafi ki shirya ki zo mu wuce gida." Salma ta zaro ido tare da faɗar, "Gida kuma ya Mahmud? Ai na ɗauka sai gobe za mu tafi." Juyowa ya yi sosai yana kallonta da idanuwan shi masu yawa yi mata nauyi. Ta saddana ta idanuwa a ƙasa tana wasa da ‘'yan yatsun hannunta. Cikin sanyin murya sai su faɗa, "To idan ke baki kewar mu ba, to mu mun yi kewarki, mun ƙagu ki dawo. Don haka idan ma baki shirya ba, ki gaya wa Jamila ta ɗauki sauran kayayyakin ki kawai mu tafi gida." Salma ta yi murmushi tare da faɗar, "Shikenan yaya, bari mu je in mata sallama." Bai tanka mata ba, ta buɗe motar ta fita. Lokacin da Jamila ta ji tafiyar Salma, ba ƙaramin haushi ta ji ba, sai dai babu yadda za ta yi. Haka Salma ta haɗa kayan sawarta cikin trolley bag ɗinta, ta bar wa Jamila sauran kayan abinci tana kamar yadda Mahmud ɗin ya ce. Har bakin motar Mahmud Jamila ta rako Salma, sai da Mahmud ya wa Jamila kyautar kuɗi masu yawa sannan suka tafi. Sai da suka biya restaurant suka yi take away sannan suka wuce gida. A falo suka yi karo da Anti Safina, cikin matuƙar farin ciki suka rungumi juna. Cikin dariya Salma ta dubi Anti Safina tana faɗar, "Na ji jikinki da zafi Anti Safina, ba da lafiya ne?" Mahmud da ke ƙoƙarin gifta su ya ce, "Baby za ta yi miki kwanan nan." Ai tsabar murna Salma bata san lokacin da ta yi wata ƙara ba, ta ƙara rungume Anti Safina cike da farin ciki. Anti Safina ta zame jikinta tana faɗar, "Ke malama, rufa mini asiri, kada ki ƙara sani." Salma ta yi dariya ta nufi cikin falo. Satin Salma ɗaya a gida aka yi launching ɗin buɗe wasu Safina katafaren wurin gyaran jiki da makeup wanda aka sanya wa suna Safina Modern Beauty Care. Wuri ne ƙawatacce wanda Naira ta yi kuka wurin tsara shi, don zana wurin ma daga ƙasar Dubai aka yo shi, tare da duk wani abun da aka zuba a ciki daga ƙasar ta Dubai aka zo da shi. Don haka Salma bata samu hutun da ta zo yi ba, don kullum sai sun je wurin aiki kuma ba sa dawowa sai yamma, kafin lokacin da za a gama tantance ma'aikatan da za a ɗauka. Hamid ɗan Maliki ya soma saukowa a kan matattakalar benin jirgin sama. Kai, ya kamata a ce dole ne ma an ƙara maimaitawa. Waye kuma Hamid? Wani baƙo ne a cikin labarin namu zai zo? To. Hamid ɗan Maliki ya soma saukowa kai, to iya wannan kenan. Hamid ɗan Maliki ya soma saukowa akan matatakalar benin jirgin sama na Umar Musa ‘Yar Aduwa, sanye yake da ƙananan kaya irin na Turawa, koren wando da baƙin t-shirt wanda ta ɗame mishi jiki, ya ɗora fare ɗin jacket irin na mai links ɗin nan a hannu. Ya yi matuƙar yin kyau kasancewar shi na asalin Balarabe. Daga can nesa ya hango direban shi na jiran shi, don haka kai tsaye wurin shi nufa. Tun kafin ya ƙarasa, Garba direba ya zabura ya miƙe tsaye ya soma kwasa mishi gaisuwa tare da sannu da zuwa. Hamidu ya mutsa baki har sai da gefe da gefen kumatunsa suka lotsa, wai shi ala dole murmushi yake.
Sannan ya wuce abin shi. Da gudu Garba ya bi shi, ya samu ya wuce shi. Don haka ya riga shi zuwa wurin motar, jikin shi na rawa ya buɗe mishi gidan baya na doguwar motar mai kama da mai ƙofa takwas. Wato, ya ma sunanta? Bintu, da Allah ki gaya mana mana. Wannan mota doguwa irin wanda jaruma Empire take hawa. Limousine. Ha, to duk matan arewan nan akwai wacce take hawa ne sama da ita? Ita kaɗai na taɓa kallo tana hawa duk jaruman nan. Daga jaruman saman ɗin, social network ɗin, yan masu tallace-tallace a sama ɗin, da jaruman da suke tallace-tallace a nan, da yan artist ɗin, da kowa, duk wata mace ban taɓa ganin ta a lemo ba, amma ita na ganta. Kun ga kenan ta kere su kuɗi, saboda haka irin shi ne yake hawa. Hamid ya shiga motar, sannan direban ya rufa masa baya, ya zagaya da hanzari ya shiga mazaunin direban, ya ja su suka tafi. Kai tsaye gida suka nufa. Hamid na kwance a bayan mota yana kallon shuke-shuken fulawoyi da furanni waɗanda ruwan sama ya sa suka yi gwanin ban sha'awa. A haka har suka iso bakin katafaren gate ɗin shiga gidan mai kama da ƙofar shiga gari. Masu gadi huɗu ne suka yi ƙoƙarin buɗe gate ɗin gidan. Motar ta shiga ciki, sai da suka rufe gate ɗin sannan suka kwasa da gudu suka bi bayan motar da gudu. A bakin ƙofar shiga gidan direba ya faka motar, ya fito da gudu, ya buɗe wa Hamid ƙofa ya fita. A lokacin da ma'aikatan gidan fiye da 20 maza suka zagaya, sun zagaye shi suna ta kwasar gaisuwa, har wani na ture wani. Sai a lokacin Hamid ya murmushi sosai, a haƙoransa suka ɗan fito. Cikin natsatsiyar muryar shi mai kama da busar sarewa ya amsa musu gaisuwar tasu ba tare da ya bi ta kan sauran zantuttukan neman shigar da suke mishi ba. Ya yi hanyar shiga gidan, sai da ya rinka ratsa ƙananan falulluka sun kai biyar kafin ya isa wani katafaren falo mai girman gaske wanda aka ƙawata da abubuwan more rayuwar duniya kala-kala. ‘Yan aiki ne mata guda huɗu a falo biyu suna gyaran falon, wanda za ka iya yin rantsuwa ba a taɓa shiga cikinsa ba saboda hasken shi. Amma bayin Allah ba sa da ikon hutawa. A can kuma gefen dining room ne inda wasu kuku guda biyu ke jera kayan abinci. Wata magidanciyar mace fara doguwa na tsaye a gabansu tana ba su umarni. Sanye take da shiga irin ta alfarma, idanuwanta na sanye da farin medicated glass. Kallo ɗaya za a yi mata kai tsaye a kira ta da mahaifiyar Hamid. Kai tsaye room ɗin da mahaifiyar tasa take ya nufa. Hango shi ɗin da ta yi ya sa shi sakin murmushi wanda ya tunzura haƙoranta guda 34 suka bayyana a waje. Da ɗan hanzarinsa ya ƙarasa wurin ta, ya rungume ta, bakin shi ɗauke da murmushi. Ya sumbaci goshinta tare da faɗar, "I miss you, my mommy, my momsy." Dariya ta yi sosai, ta zame jikinta, bakinta ɗauke da murmushi, ta soma gyara mayafin kanta tare da faɗar, "Miss you too much, my Habib Hamid. Ya kabaro Abuja?" "Alhamdulillahi momsy, bari in je in watsa ruwa in zo mu ci abinci." Momsy ta shafi kansa tare da faɗar, "Sai ka fito ɗana." Murmushi yayi, ya juya ya fice daga dining room ɗin ya nufi ɓangaren shi. To, wannan wai shine ana wata ga wata. Ta Abuja, Abuja, Abuja Suleja. Ta babban magana. To, kamun nan dai zan je na huta domin kuna ji na kun san na yi week. To, na samu hutu, Allah Ubangiji ya bani iko na dawo. To, Professor Ibrahim Dan Maliki shahararren attajiri ne ba a Najeriya ba kawai, a duniya baki ɗaya, domin kuwa shine mutum na uku wanda ya fi kowa arziki a ƙasar nan. Haifaffen garin Katsina ne, amma rainon ƙasar Ingila, domin kuwa mahaifiyar shi 'yar can ƙasar ce, aiki ya kai mahaifin shi a ƙasar, ya haɗu da mahaifiyar tashi suka yi aure. Professor Ibrahim shine ɗansu ƙwara ɗaya a duniya wanda aka haifa a Najeriya. Yana da shekara 1 iyayensa suka tattara suka koma can ƙasar da zama baki ɗaya, don haka a can ya tashi ya girma ya karatunsa duk a can. Professor Ibrahim ya yi aure na farinsa yana da shekara 32 a duniya. Ya auri wata Balarabiya 'yar ƙasar Mali mai suna Fatila.
Ita ce mahaifiyar Hamid, shine ɗansu ɗaya a duniya tilo. Shi kuma daga kanshi ba su ƙara haihuwa ba. Farfesa Ibrahim ɗan kasuwa ne na duniya, bai taɓa aikin gwamnati ba ko siyasa, amma ana damawa da shi a wannan duniyar, kuma yana daga cikin masu faɗa a jiya harkar siyasa da mulkin ƙasar nan baki ɗaya. Bayan Hajiya Fatila mahaifiyar Hamid ya yi aure, wato mahaifin Hamid ya yi aure, auren mata daban-daban saboda neman haihuwa, amma Allah bai kaddara zai samu ba, kuma mafi yawan matan da yake aure suka zo da mummunan ƙuduri a gidan saboda ya mutu su ci dukiya ko kuma ita Hajiya Fatila ta bar musu gidan. Sai dai cikin hukuncin Allah ba su yi nasara a kanta ba. A auren da Alhaji Ibrahim ke yawowa ne ya auro mata daban-daban, Hamid ya ga rayuwa ya kuma karanci ɗabi'u da halayyar mata daban-daban, inda a ciki ya fahimci babu komai a cikin zukatansu sai son duniya da kwaɗayin abin da ke hannun mahaifin nashi. Wannan abun ya taimakawa wurin tunzura shi tare da ƙarfafa zuciyar shi wurin tsanar matan duniya da ƙyamarsu, domin a ganin shi dukkaninsu halinsu guda ne. Don haka ya gwammaci zaman tuzurancin shi akan ɓata lokacinsa wurin yin wata abawai soyayya da wata ko 'yar gidan waye. A yanzu haka shekaran shi 35 a duniya, kuma yana aiki a babban bankin Najeriya Abuja. Haka kuma yana business a sauran ƙasashe daban-daban, yana kuma riƙe da kamfanoni da mahaifin shi ya bashi. Sai dai har yanzu an yi da shi ya fitar da matar aure yaƙi, domin cewar sa kyamar mata yake, domin tamkar kudaje suke da sun ga zaƙi sai su yayyabe gurin. Don haka ya tsane su, kuma a ganin sa har a yanzu ba a haifi macen da za ta zai ɓata lokaci wurin santa ba. Kwatsam jiya mahaifin shi ya buga mishi waya, yana son ganin shi, duk abin da yake ya baro Abuja ya taho. Don haka a lokacin Hamid ya sa aka samar mishi tiket da biza, ya yi sa a jirgin da zai taho yau da rana shine ya biyo shi. Wannan kenan. Sai dai duk yadda ya kai ga tsanar mata, hakan bai sa su suka tsane shi ba, domin kullum cikin bibiyar shi suke, yana yarfar da su, domin ba cin kuɗi da nasaba. Hamid yana daga cikin jerin sahun mazajen da mata ke kwaɗayin samu a duniya, saboda shi kyakkyawa ne. Kasancewar maza masu kyau wahala suke, Hamid kuma bai da bambanci da Balarabe ko in ce Larabawa, domin sak mahaifiyar shi biyo. Fari ne, dogo, mai cikar ƙira da zati irin na gwarazan jarumai. Domin kana ganin zatinsa ka san gwarzon namiji ne wanda suka saba training na motsa jiki. Manyan fararen idanuwan shi sun dace da dogon hancin shi wanda ya miƙe zar tamkar biro. Haka ɗan ƙaramin bakin sa ma abocin jajayen laɓa masu laushi da sheƙi. Abu mafi kyau kuma a tare da shi shine baƙar sumar kansa wadda take cikurkuɗe irin ta Larabawan asali, sai kuma girarsa da gashin hular idonsa waɗanda suke baƙaƙe wulik masu sheƙi da ɗaukar ido. Hamid mutum ne mai son yin kyau da alkhairi ga na ƙasa da shi, hakan ya sa ma'aikata da dama da sauran marasa ƙarfi ke son shi tare da ƙoƙarin kyautata masa a wurin zamantakewa da suke yi. Bai da yawan surutu, haka dariya ba ɗabi'arsa ba ce. Tab, lallai kam. To, ya fi yawan yin murmushi ga duk abin da ya cancanci dariya. Mutum ne marasan hayaniya tare da ƙin duk wani abu da bai shafe shi ba. Hakan ya sa da yawa mutane suke mishi kallon mai jin kai, wato mai girman kai, yadda wasu ke fasarawa ta daban. Sai dai yau yana da wata ɗabi'a ta son sauraron labaru, domin mutum ne mai son nishaɗi, bai son damuwa ko kaɗan a ransa. Shi yasa ma abin da ya kasance na labarai ko wani abin da zai bashi nishaɗi yana tare da shi, tamkar yadda Sadiq ke tare da ku. Hakan yasa bai da yawan abokai dan bai son ciwon kai, dan shi ɗan mutum ne mai saurin fushi, sai dai yana da saurin sauka. Wannan shine asalin ko waye, ko in ce shine asalin Hamid, ko in ce waye Hamid, duk dai duk yadda na fassara muku na san kun fahimta shine Hamid. Wannan shine tare da ɗabi'unsa. To wannan kenan. Bayan sallar isha'i Hamid ya fito daga sashinsa ya nufo sashin mahaifin shi, yana sanye da ƙananan kaya marasa nauyi irin na 'ya'yan Turawa. Idan ka gan shi sai ka rantse da Allah bai san wani yare wai shi Hausa ba. Jikinsa a sanye ya murɗaɗɗe Yana murɗa murfin ƙyauren ƙofar ɗakin mahaifin nashi ya shiga a sallamar shi tamkar wanda ƙwai ya fashewa. Mahaifin shi tare da mahaifiyar shi waɗanda ke zaune saman dadduma na cin abinci suka amsa mishi sallamar. Don haka ya nufi inda suke zaune, shi ma ya samu wuri ya zauna tare da gaishe da mahaifin nashi cikin girmamawa. Cike da kulawa mahaifin nashi ya amsa, suka soma cin abinci a tare, tare da 'yan tattaɓa hira. Bayan sun kammala ne Alhaji Ibrahim ya tattara natsuwar shi akan ɗan nashi, sannan ya kira sunan shi cike da kulawa. Hamid ya ɗago a kan shi a sanyaye tare da amsa kiran mahaifin nashi. Alhaji Ibrahim ya ɗora da faɗar, idan ka manta ba yau na fi shekara 5 ina fama da kai akan ka fito da matar da zaka aura ko ƴar waye a ƙasar nan, amma kai burus da al'amarin. Na zuba maka ido wai dan in ga iya hankalinka, amma na lura kai baka san zuru ba, baka san zuru ba. Don haka ji Alhaji Bashir ɗan kwangila, na san ka san shi, ɗaya daga cikin manyan yara na ya zo gidan nan kuma ni na nema maka auren ƴarsa Sahima. Don haka yasa na kira ka. Duk abin da kake ka shirya gobe ka je ku ga juna. Za mu tsaida da ranar auren ku nan da sati 2 masu zuwa in Allah ya nuna mana. A razane Hamid ya ɗago kai yana kallon mahaifin nashi cikin kiɗima har zuwa ya soma karyo goshinsa. Duk da sanyin AC ɗin da ya sanyaya ɗakin, amma fa ga zufa a tare da shi. Cikin ruɗani ya soma faɗar, haba Abba, don Allah kada ku yi mini haka, wallahi ni yanzu ban shirya aure ba. Idan lokacin da zan yi ya zo, wallahi ni da kaina zan zo muku, zan kawo muku matar, amma don Allah yanzu ku bar ni, kada ku ɗaga mini hankali. Mumsi ta dubi Alhaji Ibrahim cikin damuwa ta ce, kana jin shi fa Alhaji, kana jin abin da yake faɗa, shekara 35 amma lokacin aurensa bai yi ba. Anya kuwa? Abba ya ja wani goron numfashi ya dubi Hamid ɗin kafin ya ce, anya kuwa Hamid kana da lafiya? Lallai dole in sa a duba mini lafiyarka. Cikin sauri Hamid ya dubi mahaifin nashi tare da faɗar, wallahi Abba lafiya ta lau. Abba ya kaɗa kai, oke. To, tun da lafiyar ka lau, magana ta ƙare. Na riga na gaji da ganinka haka. Da nake yi. Ina son in ga jikokina suna yawo a tsakar falon nan kafin lokacin da Allah zai karɓi rayuwata. Don haka magana ta ƙare, tashi ka je ka kwanta da wuri. Don ka tashi da wuri. Misalin ƙarfe 4 na yamma gidan Alhaji Bashir za su saurari zuwanka. Hamid ya buɗe baki zai yi magana, Abba ya ɗaga mishi hannu alamar baya son jin maganarsa. Maganganun sun ishe shi haka, ya tashi kawai ya je. Hamid, ka fi kowa sanin magana ɗaya nake yi a duniya ban canzawa. Don haka kada ma ka walar da bakinka, ka tashi kawai ka je sai da safe. Jikin Hamid ya gama mutuwa murus. Da ƙyar ya iya miƙewa tamkar zai rushe da kuka, ya juya ya fita daga falon, zuciyarsa na ta farfasa. Sai dai har ga Allah bai kawo wa rayuwar shi yin aure a yanzu ba, dan bai ga matar da yake so ba. Me yasa Abba zai mishi haka? Me yasa za su zaɓi ruguza mishi farin cikinsa akan wata buƙata can tasu? Me yasa za su zaɓi shiga cikin rayuwar shi su zaɓa mishi matar aure yarinyar da bai santa ba? Shi dai har ga Allah bai kawo rayuwar shi yin aure yanzu ba, dan bai ga matar da yake so ba. Me yasa Abba zai mishi haka? Me yasa za su zaɓi ruguza mishi farin cikin shi akan wata buƙata tasu? Me yasa za su zaɓi shiga rayuwar shi su zaɓa mishi matar aure yarinyar da bai santa ba, bai taɓa ganin ta ba? Dama ana aure a haka ko dai shi nashi iyayen ne suka zaɓi a yi mishi haka? Da waɗannan tambayoyin ne marasa amsawa ga Hamid ya isa ɓangaren shi ya kwanta. Dan yana jin bacci sai dan sake-saken yadda zai bullo wa al'amarin, amma ba alamar bacci a tare da shi, don zuciyar shi a cunkushe take da kunci da baƙin ciki da takaici. Wannan kenan. Washe gari tun misalin ƙarfe 10 na safiyan gidan su Suhaima ya rikice da gyare-gyare da girke-girke abubuwan tarban bakon nasu. Don Suhaima ma wurin Anti Safina ta tafi aka yi mata gyaran jiki tare da make-up mai kyan gaske. Misalin ƙarfe 4 saura minti 5 ya ƙaraso ƙofar gidan nasu bisa tsohon mashin ɗin shi jincin irin na masu acaɓa. Duk ya ji jiki ya karakada shi. Kai, ya kamata mu gane waye. To, koma wane ne dai, mu je wancan kenan. To wannan ɓangaren. Misalin ƙarfe 4 saura minti 5 ya ƙaraso ƙofar gidan nasu bisa tsohon mashin ɗin shi jincin irin na masu acaɓa. Duk ya yi jijiki, ya yi raka-raka, sai faman fitar da hayaƙi yake ta salansar mashin ɗin. Hayaƙi yake fita tamkar wanda aka hura wuta a wani kamfani. Dan hon ɗin da yake Ta faman kwararawa ita ta sa masu gadin lekowa. Ganin shi ya ba su mamaki, ɗaya ya matso kusa da shi tare da faɗar, "Kai malam, lafiya?" "Wurin Suhaima na zo," ya ba shi amsa. Sai da ya juya ya dubi ‘'yan uwan nasa kafin ya maido da kallon nasa hankali. "Amma ta san da zuwanka ne?" "Eh," ya ba su amsa a taƙaice. Sai da ya sa waya ya kira ta ya sanar da ita tana da baƙo a waje, ta san da zuwan shi. Da masifa ta rufe su tare da faɗar, "Ai ai maza a buɗe mishi ƙofa ya shigo. Gani nan zan taho, zan taho yanzu." Yadda ta yi maganar ya tabbatar musu baƙon nata muhimmi ne, yana da muhimmanci a wajenta. Don haka jiki na rawa suka buɗe mashi ƙofar ya shiga. Kai tsaye wurin harabar shiga ƙofar falon gidan ya nufa, ya faka mashin ɗin shi, don shi duk harabar wurin adana motoci gani yake yi ya mishi kaɗan. Ya kafe mashin ɗin sannan ya hau ya zauna ya ciro ƴar ƙaramar rakwartsatsiyar wayar shi ya ci gaba da danne-dannen shi a cikinta. Suhaima ta fito daga cikin gidan nasu, ta sha kwalliya ta alfarma irin ta isassun mata, duk namijin da ya kalle ta dole ya ƙara saboda matsanancin kyan da ta yi, amma fa banda Sadiq namiji. Ko yau ne ranar ɗaurin auren ta ɗin sai haka, domin ba za ta taɓa wuce wannan adon ba, in kuma ta yi zan ba ta takuici. Alamun mamaki suka bayyana a fuskarta, gaban ta ya ɗan faɗi. To waye wannan? Suhaima ta tambayi zuciyarta a lokacin da ta iso inda yake, ta ja ta tsaya tana watsa mishi wani mugun kallo sama da ƙasa, alamar tambaya. A jikin shi kam bai da makusa, domin duk inda wani isasshen namiji zai shiga to shi ma zai iya shiga. Sai dai kallon farko zai tabbatar da talauci ya yi mishi ɗaurin goro. Suhaima ta ya mutsa fuska cike da kyama kafin ta ce, "Kai malam, lafiya? Gayyar suwa?" Idanuwa ya zubo mata yadda take watsa mishi kallon banza kafin ya ce, "Amma na yi tunanin kin san da zuwa na, domin kafin in zo sai da mai gida ya tabbatar mini da ya sanar da mahaifina yana nema wa ɗaya daga cikin yaran gidana aurenki. Amma yaran gidansa aurenki. Amma ranki shi daɗe, da sai na ga kamar ki yi maraba da ni tukun." Amma wani murmushin bakin ciki ne sai mata tana mai kallon shi ido cikin ido kafin ta ce, "Amma kai malam daƙiƙin ina ne kai? Dan Allah ka kalle ni da kyau, na yi maka kama da matar 'yan jagaliya irin ka?" Ta sauke wani numfashin takaici kafin ta ci gaba da faɗar, "To, ka koma ka sanar da shi mai gidan naku Suhaima ta wuce yadda yake ya ɗauke ta. Dan na fi ƙarfin yin yaransa, sai dai shi ko kuma ya turo ɗan nashi. Su ne dai ni ba ku isa ba. ‘Yan Allah ba mu ku samu ko? Kai kuwa daga kallon gidan nan, ai ka san dai mun fi ƙarfin riƙon mahaukaci sai sarki. Don haka ka yi saurin barin gidan nan tun muna shaida mu biyu. Na ɗaga maka ƙafa saboda turo ka da aka yi ne, amma in ba haka ba da jikinka ya gaya maka, don ka kiyaye gaba." Ta ja tsaki ta juya ta yi gaba ta bar shi a nan. To cike da mamakin rashin mutuncin yarinyan har sai da ta ɓace wa ganinsa sannan ya sauko daga babur ɗin ya soma ƙoƙarin tayar da shi. Bugun duniyar nan mashin ɗin ya ƙi tashi, mamaki ya kama shi. Don in baccin dai ƙarfin bature bai tabbas yanzu daga kashe mashin ɗin nan kuma a cewa ya ƙi tashi, ya ja tsaki ya kafe mashin ɗin ya durƙusa a ƙasa yana duba fulogi. A daidai lokacin Anti Safina ta faka motar ta harabar adana motoci suka jero suka nufo hanyar shiga gidan. Tun daga nesa Salma ta hango shi ya miƙe yana buga mashin ɗin. Gaban Salma yayi wata mummunar bugawa da ƙarfin gaske, wani irin abu ya tsargar mata tun daga tsakiyar kai har kan yatsun hannunta da na ƙafa. Yau ne ranar farko da ta fara ganin ɗa namiji, ta ji cikakken namiji kuma ya haɗa komi a fuskar kyan cikar zati da ƙurjini da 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 har kuma ya yar mata da gaba. Salma ta yi saurin sadda idanuwanta ƙasa a daidai lokacin da suka yi ido huɗu da shi, lokaci ɗaya ta ji yana neman faɗuwa. "Assalamu alaikum." Salma ta ji muryar shi ta daki dodon kunninta. Bata san lokacin da ta ja ta tsaya ba tare da sake kallon shi a karo na biyu inda Anti Safina ta yi gaba abinta. Gab da ita ta ji sautin muryar shi a kunninta. "Don Allah babur ɗina ne ya tsaya, ina tunanin kamar mai ne ya ƙare. Ko akwai inda zan samu fetur?" Salma ta ɗan yi jim kafin ta ɗago ta dube shi, muryarta a sanye ta ce, "Akwai gidan mai a nan waje kaɗan. Ko za ki raka ni please?" Salma ta yi saurin sake duban shi, shi ma ita ɗin yake kallo. Ko kiftawa bai ba, ba tare da ta yi wani dogon tunani ba, ta ce, "Okay, mu je." Godiya ya yi sannan ya hau babur ɗin ya rinka turawa suka fice daga gidan. Kai tsaye gidan man suka nufa.
Sai da ya sha man sannan Salma ta yi mishi sallama ta juya za ta tafi. Ko taku biyu ba ta yi ba ta ji ya kira sunanta. A sanye ta juya ta dube shi, shi ma kallonta ya tsare ta da mayun idanuwan sannan wanda Salma ke ganin su tamkar waɗanda aka sarrafa da maganaɗisu. Kallo ne na daban yake mata ko kuwa dama haka kallon nashi yake ne? Tambayar kanta ta yi. Salma ta yi wa kanta wannan tambayar saboda gaza-gazar ɗin gashin da yawa idan sa rumfar har sheki yake yana walƙiya tamkar wani kai. Salma ta rasa kuzari, ita kanta bata san abin da ke neman canza mata yanayinta ba a lokaci guda, wanda ta nesa bai rasa nasaba da yadda ya zuba girman idanuwansa a kanta ba. Ya koki lankwasa idanuwan nasa sai dai kawai kallonta da yake. Cikin muryarsa mai daɗi ta ji yana faɗar, kina da kirki Salma, irin ku yin karanci, kuna da karanci a duniyar nan, ki gode wa Allah domin Allah ya zuba baiwarsa a kanki. Wallahi tun da azahar na zo ƙofar gidan nan, a lokacin na ga kin fito daga gidan nan, kin shiga supermarket ɗin da ke kallon gidanku, zuciyata ta tabbatar mini yau na samu matar da zuciyata ta daɗe tana fatan samu. Bayan kin fito ne daga supermarket ɗin, ni kuma na shiga na samu mai kula da wurin, na tambaye shi komai akan ki, ya sanar da ni komai. Sai dai Salma, na zo gidanku ne akan umarnin mai gidanmu, sai dai a ganin ki bai hana ni isar da wancan tsohon saƙon nashi ba. Salma, gani gare ki da saƙon soyayya, ki taimake ni. Kada ki juya wa soyayya ta baya, kada ki juya wa soyayya ta a gare ki baya. Na san kin fi ƙarfin talaka irina, amma abin da nake so ki tuna da shi, arziki nufi ne na Allah, kuma ni ma ban fidda rai akan wata rana Allah zai azarta ni ba. Gani gare ki Salma, dan Allah ki karɓe ni, kada ki guje ni, wallahi zuciyata ta kamu da ƙaunar ki. Jikin Salma ya yi matuƙar yin sanyi karon farko da zuciyarta ta fara tunanin wata aba wai ita soyayya, tun bayan da ta baro Maiduguri. Anya kuwa ta yi wa kanta adalci idan ta sake barin zuciyarta ta ƙara karɓar soyayya wani a yanzu, alhalin ba ta da tabbacin ɗorewa a wannan soyayyar? Kin yi shiru Salma, baki bani amsa ba, dan Allah kada ki ce ba kya sona, wallahi zan iya shiga cikin wani irin matsanancin hali. Please, please, ki bani dama na dawo da daddare mu yi magana cikin nutsuwa. Salma bata san lokacin da ta amsa mishi da to ba, hakan ba ƙaramin yi mishi daɗi ba, dan sai da haƙoransa suka bayyana. Yayi mata sallama ya juya ya tafi abin shi, ita kuma ta nufi cikin gidan. Tunda Salma ta koma gidan ta nemi kujeran zama ta zanna, ta nemi kuzarinta kuma ta rasa. Shin me ke shirin faruwa ne a kanta? Tun Anti Safina tana jajanta ta da surutu, tana janta da surutu har ta gaji ta ƙyale ta, don ta lura gaba ɗaya hankalin yarinyan baya kanta. Gaba ɗaya tunanin Salma na kan mutumin, lallausan muryar shi tare da firgitattun idanuwansa su suke ƙarasawa ta ji wani irin kasala na ƙara sako mata. Daga ƙarshe ta yanke hukuncin sanar da Anti Safina komi akan mutumin. Tun da dai ta yanke sanar da Anti Safina komi akan mutumin, ni kuma na yanke dakatar da labarin akan haka. Tun da dai za ta faɗa, ni kuma ba zan tsaya a nan. Duk mai son ji ya biyo ni kawai. Kai, murya na ne nake magana da shi. Da Allah ku bambance min, anya ban sauka muryata ba? Ta, in ma ita ce, in ma ba ita ba ne. Kada dai jama'a da na karanta ai. Ta mai gari da na karanta ni ma sun shafe ni. Don kun san ba, in kuka lura muryan kamar nata ne kamar ba nata ba wani lokacin, amma kar ku damu fa, in ban da labarin nan kawai ya zama wani iri fa, ni in ma da kyar da kyar nake bakin ƙoƙari na, amma fa in na zo in suka zo shigantar nan kin gane ai. Kai, ba fa ƙarya nake ba, ni fa ban ce ƙarya nake ba, kar ki ce ƙarya nake, aha. To ba ƙarya ba ne, abin da ya kawai dai ba gaskiya ba ne, amma ba ƙarya ba ne. Kin san ai shikenan dai kawai a bar maganan, ba sai an tsaya ana kawai dai kauce kawai shikenan dai kawai dai. So mu haɗu a cikin littafi na gaba, wato littafi na 7, don jin yadda za ta kaya. Kai labarin nan ana fa yi. Kar ku manta fa akwai yayinta guda biyu. Ɗaya kan dai yayanta ne, zai zo ya cikki uban ya dukkan sanne, ko kuma ga fashi soja ne, kuma gashi babantan asiri ne akai. Tab, lallai kan asiri, Allah Ubangiji ya tsare mu, domin rayuwa kan gaskiya sai a hankali. Amma dai duk mutumin da ya daɗin abun ba gida ɗaya ba ne, akwai gidan wallahi tallahi inda za ki ji kuma za ki gani, inda kuma ba a zuwa da kuɗi, ba a zuwa da boka, ba a zuwa da malam, shi kaɗai ne yake yanke hukunci, kuma sassan jikinka su za su ba da shaida.
Saboda haka in kin ga dama ki fasa, in kin ga dama kar ki fasa, matsalar ki ce. Sai dai kuma daɗin kin gane ai, ba sai na ƙarisa ba, kin sani fa. Kawai mu tattara namu namu mu bar wannan gurin, sai mu haɗa littafi na bakwai. Magana ya ƙare ƙurungus kan ɓera.
Kawai na kira ne.
Na'am?
Na kira ne in gaishe ka.
To na gode sosai, Allah ya ƙara girma ko?
Ya ibada?
Alhamdulillah. Na gode ko? Yar jagora. Abun nan fa ya ƙi wucewa fa. Ina kuke zuwa taji?
Jalo.